Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Fita. Dan Allah, dan Annabi, ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ke ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku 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 zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai
Ban san wani sarki ba.
Allah mahaliccin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar mata shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
An ne, an so daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha? Ta so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan jam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kowa kulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai, in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shiga matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masibar ba ta faru ba.
Ina matuƙar son na ga idan za ku fita. Ka yi fes da kai kafin abban ka kyau.
Na gode, amma ni ma ina so Daddy na ya kyau.
Yauwa Khalil, rabu da ita. Ai na gane wayan ba ta so a kawo mata abokiyar zama ne.
Ai ka sani, ka san kuma kowace da halinta za ta zauna.
A'a, duk da dai haka, amma kina ringa magana kina in za ki tafi kai tsaye ki tafi. An kammala?
An gama.
Bai na hular tasa.
Zai sa hula ne yau?
To mu je haka. Alaikum salam.
Ah, Jidda.
Na'am, sannan ku.
Yawwa, ina gajiya. Ya gida? To.
Ina zuwa, bari na raka shi.
Yawwa, ki yi ƙoƙari ki haɗa kayan nan saboda za su zo su karɓi saƙon anjima, kar na zo kuma ba samu nan.
Ok, za a haɗa.
Yawwa.
Amma ka ga in ka kai shi wajen masu aski nan fa, ka gaya mai su mai low cut.
Ba matsala, wannan za a lura. Sashi a
Jidda. Ya. Kin zo kin same ni. Mai gidan yana shirin fita. To ya gidan?
Ya nan kwana biyu.
Lafiya lau.
Gaskiya ba kuna more rayuwarki. Allah ya ba mu irin wannan rayuwar ta ku kuma.
Amin Jidda. Amma da alamu akwai damuwa a tare da ki. Me yake faruwa, Jidda?
Kamar yadda na sha faɗa, ina tare da matsaloli masu yawa a gidana. Kuma har yanzu ba su sake gani ba, babu alamun sauƙi in ga miki.
Gaskiya ne Jidda, na san halin da kike ciki. Kuma ina tausaya wa duk macen da ta tsinci kanta a cikin irin wannan halin rayuwa. Sai dai duk da haka, ina mai ƙara shawartar ki da ki dage da addu'a, ki zama kuma mai adana sirrinki da kuma sirrin da ya shafi zaman aurenku.
Haka ne, kuma ina godiya da irin shawarwarin ki da kike bani. Akwai wani gagarumin abin da yake damuna, Fatima.
Kuma menene Jidda, kamar yadda na gaya miki, haƙuri da addu'a suna iya maganin komai. Amma ki faɗa min abin da yake damun ki in ji. In ya so sai in taya ki da addu'a.
Bari in je. In na dawo Allah ya sa baki. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Jidda.
Na'am.
Sannu ki.
Ba su da lafiya.
Yawwa. Lafiya ƙalau, ya kuke?
Lafiya ƙalau, ya kwana biyu?
Wallahi lafiya lau.
Fati, na shiga uku. Wai me Abdul yake son ya zama ne a rayuwa? Yau mu kenan tashin hankali na yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Kuma na yi na yi ya sake ni yaƙi. Kuma ni na gaji. Dole ya sake ni ko yaƙi ko ya so.
Subhanallahi. Haba Jidda, kina musulma mai imani amma kike furta irin waɗannan kalaman na jahilci? Baki san haramun ba ne mace ta dinga neman mijinta ya sake ta ba tare da wani dalili ba? To wai ma me yayi zafi haka?
Kin ga bala'in Abdul ya ishe ni. Ina haƙuri kullum, ina ta haƙuri da shi, ni na gaji. Ina haƙuri kuma kuna ta bani haƙuri, na yi haƙuri da shi amma ina.
Amma gaskiya Jidda kin bani mamaki. Kuma a yanzu har ga Allah kin bani haushi. Kina nufin ki ce akan kishiya kika kiɗi ne kike faɗan maganganu irin waɗannan?
Na baki mamaki Fatima, ko dai kin bani mamaki? Kuma kina daina min waye, ya za in zo miki da magana da ta shafi rayuwata kice wai ina baki mamaki?
San ba haka ba ne Jidda. Ina ganin duk macen da ta amsa sunanta mace, to wajibi ne a ce tana da kishi.
Amma kuma ai duk macen ƙwarai ya zama wajibi ta tursasa zuciyarta akan san abin da mijinta yake so, ko da kuwa a ce kishiya ce.
Na fuskanci inda kika sa gaba, duk na gaya miki sirri na shi ne za ki gaya haka saboda baki za a wa kishiyar ba ko?
Ko kaɗan kake zargin da san kai. Ai kishiya ke ce baki sani ba. To ni kan na san na zauna da kishiya tun kafin wannan lokacin. Kuma ko kaɗan ban taɓa ƙinta ba. Hasali ma Khalil da kike ganin shi a matsayin ɗana, to wallahi ba ɗana ba ne, ɗan kishiyata ne.
Kina nufin kin taɓa zama da kishiya? Khalil da nake kallon ɗanki ne, ashe ba ɗanki ba ne?
Ƙwarai kuwa, Khalil ba ɗana ba ne ba, ɗan kishiyata ne.
Kamar yaya, me kike nufi?
Ƙwarai kuwa, domin a shekarun baya da suka wuce.
Hajiya Rabi, hakan da kika yi, domin in ba hakan ba babu wata mafita. A gode ƙwarai da gaske.
Ai harkar ta yanzu ce ta zama abin da ta zama. Kaga mutane fa tura ta kai bango, su an matse su sun je bango. Talaka ba su da yadda za su yi. Mutum ba zai ci abinci sau uku a yini ba. To kaga ai dole tunda Allah ya sare maka, ka kuma ba mu damar duk abin da ya kama ai dole mu taimaka musu. Babu abin da za mu ce sai Ubangiji Allah ya maka sakayya da mafificin alheri. Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara buɗi ko ta ina, sama da ƙasa, gefe ko ta ina Allah ya buɗa.
Hajiya Rabi, irin wa'annan addu'o'in da kike min su ne suke ƙara min ƙwarin gwiwa. Ina farin ciki idan kika yi min addu'a. Abin na wata dubi ke ki min addu'a, Fatima ta min addu'a, ta sama kenan ta ƙasa. To Allah ya saka da alheri. Fatima, ko ba ki min addu'a?
Abba, ina maka addu'a kuma ina yi wa mama addu'a, sannan ina yi wa kaina. Yi muku addu'a ai ibada ne a gare ni.
Gaskiya ke ji yar Islamiyya. Tana son ta faɗi hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda ya manta yi wa iyayensa addu'a to ya mance tafarkin aljanna. Ko? Kowa ga wani.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Allah ya saka maka da Allah ya ƙara
To Allah ya saka da alheri gaba Ubangiji ya maka albarka. Fatima, Allah Ubangiji ya kiyaye ki a duniya, ki kiyaye ki a lahira ki.
Amin.
Allah ya kare ki sharrin mutum kuma ya kare ki sharrin aljanna.
Amin, na gode Abba. Bari na je kicin.
To shikenan. Je ki dafa mana abinci, amma dan Allah dan Annabi ina roƙon ki yau kar ki ɗora kuskus ɗin nan. A ɗan canja wani abu, kullum safara da dare kuskus.
Ai tuwon da ne.
Tuwon dawa
An gama.
Ko ba ki
Amma sai an jefa kanwa a ciki an tuƙa shi yana kamar cin gaba ɗan ɗas ɗas.
To sai ki shiga kicin ɗin da kai.
A sai na shiga ai dole. In na ɗan yau zai iya wannan tuwon.
Wannan yarinya nisa samu.
Saratu, ya kamata mu tashi mu je mu yi sallah. Kin ji an kirawo sallah.
Ni fa gidan su Jamila zan je daga nan. Kin san saurayinta ya kawo mata sabuwar waya. To ina son in je kawai in ga kowace iri ce.
To amma dai ai kya fara bari ki fara sauke farali. Kin ga lokaci ya ja. Gashi an kafin ki je ma kai zan ce lokaci ya ja ku. Ya kamata ki fara saukewa kafin ki je ganin kwakwaf ɗin.
To, ki ni fa ba ganin kwakwaf ne zai kai ni ba fa. Kawai ina son in ɗan je ne saboda in rage yammaci. Kana zuwa gida sai ka ga lokaci ya ɗan ja. Amma in ba haka ba, ni kawai abin da zai kai ni kenan.
To Saratu, banda abinki ana gajiya da zaman gida ne?
Fatima, ai zaman gida sai ke. Ni yaushe zan iya zaman cikin gida sai ka ce wata mata aure. Zaman gida ke ya kama ne ba ne ba kam.
Kin ga, ni fa kin hana ni tashi na je ne alula ne sallah. Ke baki tashi mun yi ba, kuma ni baki bani na tashi na je na yi ba. Don haka ki ƙyale ni na tashi na je na ibada.
Ba matsala, ni bari in je can, idan na je can gidan su Jamila din, idan na samu dama sai in yi sallah a can.
Saratu, idan kin je gida ki gaishe da su mama.
Insha Allah za su ji.
Au, na manta ban gaya miki ba. Gobe fa ki fito da wuri, kin san muna da hadda a Islamiyya, ya kamata a ce mun je da wuri.
Ke ni fa wallahi tallahi kwata kwata karatun nan fa ba gane shi nake yi ba. Wallahi ba na gane komai wallahi tallahi.
Haba, ni makarantar ma wallahi duk ta ishe ni.
Haba Saratu, ilimi fa yana da matuƙar amfani musamman a gurin 'ya mace, saboda da shi ne za ta taimaka wa rayuwanta, ta tarbiyyantar da 'ya'yanta, har ma ta taimaka wa wasu.
To wai su ragowar matan da ba suka yi auren ba tare da sun yi ilimin ba, kasa zama auren suka yi ne a gidan mazajensu?
Eh, wasu suna zama, amma wasu sai a hankali ai idan kin lura.
Ke haka su ma fa wanda fa suka yi karatun. Wasu su zauna, wasu kuma ma sai dai a hankali kawai.
Ai duk da haka ilimi yana da matuƙar amfani a gurin 'ya mace. Yana da kyau a ce kin kula.
Kin ga, ni fa kin ishe ni da wannan maganganu. Ni fa goban Allah dai Ubangiji ya kai mu goban, ni dai abin da na iya shi zan biya. Karatun nan ni na ce miki ba gane shi nake yi ba. Kwakwalwata ni daban ce a cikin mutane. Karatun nan duk abin da na samu da shi zan yi amfani. Ni ba na ganewa. Kawai kin ganin tafiya ta sai da safe.
Jiya jiya nake tambayar Umar labarinka saboda kwana biyu ban ganka ba.
Ina nan lafiya, amma fushi nake yi da ke. Kuma ba zan sauko ba sai an bani haƙuri.
To, wani irin fushi kuma yaya Aliyu?
Tana nan ke kina garin nan, ina nan yau kusan kwana 2 ko 3 baki ganni ba, amma baki damu ki tambaya ba ina nake, lafiya, me ya faru, ke ba abin da idame ki, sannan ki ce raina ba zai ɓaci ba.
Wa ya gaya ma ba abin da ya dame ni? Amma dai ka san ba zan iya tambaya a gida ba, kuma ba zan iya zuwa can gidan ma ni tambaya ba.
To in baki tambaya ba, ko nan gidan naku ko can gidan namu baki je kin tambaya ba, ina laifin ki ɗauki waya ki buga min ki jiya niki?
Yaya Aliyu kenan, ka fi kowa sanin cewa ba waya a hannuna, kuma ka san Abba ai ba zai bari na riƙe waya yanzu ba.
To ba ki ai dai kina da lamba ta ko?
To, in ban da abinka ina da nambar ka har za ka ji ni shiru? Kuma ka san ba ni da namban ka.
To amma fa da mamaki a ce budurwa zan kaɗe ɗiya kamar ki yar zamani wadda take cikin wannan a ce ba ta da waya. Abun mamaki ne.
To ai ba laifi na ba ne.
Ba laifi, to laifi na ne ni?
To dai na ji duk dai waɗannan maganganun da kake, ka yi haƙuri, tuba nake yi.
Kin san ba komai, ai kin cancanci duk abin da ya fi ƙarfin ma yafiya da gafara a wurina. Ko ba haka ba? Eh, matata ta kaina. Kar ki wani damu kanki da wasu abubuwa. Ai ba abin da zaki buƙata a kansu miki.
Na gode.
Allah ya sa mu dace.
Fatima. Abin da yasa na ce ki zo mu zo falo mu zauna. Akwai shawarwari da nake so in baki. Kin ga dai shi zaman da zaki tafi da yanzu ya sha bamban da zaman da nake da ke a nan. Zaman aure ba wasa ba ne. Dole sai kin kula kin yi taka tsantsan. Ki riƙe addininki, ki kula da mijinki. Yi na yi bari na bari. Inda zaki shiga a duniya in dai kika riƙe yi na yi bari na bari to zaki zauna da kowa lafiya.
Insha Allah mama, zan kasance mai bin umarninki kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin jure dukkan wani abu da zan samu a cikin gidan aure ne.
To alhamdulillah, duk da dai dama na san kalar tarbiyyar da muka baki. Na san insha Allah ba za ki kunyata mu ba. Idan kin tashi a cikin kayanki ki ware wasu ki ba wa ƙawarki. Tunda kin ga kayanta duk sun fefe.
Mama, wai Saratu kike magana?
Saratu mana, to kina da wata ƙawar ne in ba ita ba?
Insha Allah zan duba mata, idan ya so sai na kirawo ta ko kuma in ta zo kawai sai na bata.
Yawa, sai a bata a cikin sirri. Duk da babanki ma na ga ya siyo wasu turaman atamfofi ya ce zai bata saboda bikin nan. To Allah ya miki albarka. A kula sosai don girman Allah. A kula da kowaye ƴan uwansa, kowa ya zo ki kama ki riƙe hannu bibi, kina dai ga yadda muke da ƴan uwan baban ku a nan. Ballantana a ce ka ci kayi ko ka ce. A yi haƙuri, in Allah ya yarda komai zai wuce. Ah, na manta. Je ki kicin ki duba min kan gas na ɗora ruwan zafi. Dan waken da kika ce kina so in ya tafasa sai ki gaya min zo tsunduma miki ko?
Allah mai lokaci da mutane. Yanzu dai gashi Allah ya kawo mu auren Fatima. Sai dai mu yi fatan Allah ba da zaman lafiya, mu ma Allah kawo namu lokacin.
Kai su Bilki, irin wannan zaƙalƙalewa haka ko kunya babu? To ai addu'a ta yi, kuma naga komai lokaci ne. Ai wannan ba zaƙalƙalewa ba ne.
Rabu da su amarya, ni a ciki dan na yi murna da addu'a.
Dan Allah ka ji Fatima. Ko kara babu. Ba za ki bari mu ba da amsa ba sai ki tarab ki ba da amsa.
Haba Saratu, me abun rashin karan dan ta faɗi gaskiya? Ai duk ɗan sunna dole ya so aure domin shine ginshiƙin rayuwarmu. Mu ma fatan mu Allah ya kawo namu lokacin.
Ƙwarai kuwa, domin fannin magana ce daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin na alfahari da ku ranar gobe kiyama.
Allah sarki su ustaziya Fatima. Dan aure ya zo shi ke sai ki fara wa'azi.
Kun ga, ku tashi mu je mu karɓo ɗinkunan mu, idan muka tsaya sai mu cinye lokacin a nan. Kun ga, ku tashi mu tafi. Bismillah.
Saratu kenan. Manyan ƙawayen amarya sai yau ake ganin ki kenan.
Wallahi tallahi ai mu muna nan ko da yaushe aka so ganin mu. Za a gan mu sai dai idan ba a neme mu ba.
Kamar ya to ni yanzu ba gashi kin mun wahala gani ba?
Wallahi ba wani wahalan gani.
To ga ki ga Fatima amarya. Wai me kuke shirya mana ne na biki?
To ka san bigin biyar taka wai ita ustaziya ce. Ita ba ruwanta da wani bid'a a wurin biki.
A ƙwarai kuwa. To amma duk da haka dai bikin ɗaya rana dai, ai a ɗan dai sauka.
Hidima da shagalinmu shine mu duƙufa wajen neman samun albarka a cikin zaman aurenmu. Duk mai son mu zai fi mai da hankali wajen taya mu addu'a hakan fiye da tarin shiririta da ake wa laƙabi da shagalin biki.
Haƙiƙa Fatima, gaskiya tunaninki ya shafe duk wani buri nawa na shekaru mai yawa. Kuma irin wannan tsari da kika ɗauko abu ne mai fa'ida da kuma jin daɗi a rayuwa.
Ka ci abin naku da iri ɗaya ne. To shikenan ba wani abu, haka za mu yi ta shan walima a gurin biki.
Mota mota kuwa za mu yi. To ni zan wuce sai da safen.
To shikenan ba to ba wani abu.
Ko ba haka ba? Amarsu? Ba wani abu. Ai just ɗan kwanaki kake da mu. Eh? Saratu nan za ki kwana ko?
To sai da safe, ai mu muna nan ka san mu ginshiƙin biki ne.
Ai gwara dai. Sai da safe.
Wai ke Fatima me tsoron ne? Sai wani kyalkyali kike ta faman yi.
Wannan na kwakwa ne kika haɗa ni?
Shi ne, ana san kana son shi.
A ina son na kwakwa. Dan ya fi na abarban nan da kika kwanaki.
Ko?
A kake sana, kake sana.
Wai shi?
Fatima.
Na'am.
Wai tambaye ki mana. Anya ku a makaranta baki ajin nan na girke girke ba?
To, kai dai ka fara ci mana, kai kafin ka ci.
Ai tun ai tuwon ne na gani daga dukkan alamu sai ya fi na je da daddare da ke. Gaskiya ba ƙaramar sa'a ne ba. Allah ya bani kyakkyawan mace mai kyakkyawan hannu.
To.
Allah ba duka maza ne suke irin wannan gaman ba. A'a, ina za ki je kuma? Dakata. Ai na san da kin yi aiki kin wahala. Balle ma shirya irin wannan musamman girkin nan na musamman. Ki zauna mu ci tare.
To kar ka damu, bari na zauna na taya ka ci.
To shi.
Ango mijin amarya. Kai mutum
Ka ga mutumin ba.
Wato kai al'amarin aure gaskiya alhamdulillah aure mai canja mutum.
Ai ban ma san haka abin yake ba.
Allah mutum.
Gaskiya ne.
Eh wala.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu ku.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida ko? To gaskiya ne kai, Allah ya miki albarka, kuma muna yin godiya ga irin kulawa da kike bawa abokinmu.
Na gode da irin kulawar da yake bani, kuma mun gode da irin kulawar da kuke bamu gabaki ɗaya.
To masha Allah.
An zo wajen.
Wai mutumin nan ba kula da shi wani ba. Ya yi wani kulele da shi. Wai Allah bai yi sirri.
Ai wannan wani sirri ne daban da Allah yake tanadar wa sababbin ma'aurata wanda suka shiga daga ciki.
Ni to ba ma sai na tofa kuma ba, ya ma riga.
Wa alaikum salam.
A san gidan amare baya.
A ai dole ne kulle mun ai baki yake da zai.
Ango, ango.
Na'am. Barkanku da zuwa. Ya gida? Yanzu ake tafa kenan.
Wallahi tallahi.
Ka gan su fa adan gari. Ka ga 'yan mata yanda suke ta haskawa. Ba gajiya wallahi.
Ka ga Aliyu sabon ango. Kai ne ka canza haka?
Wallahi ne.
Ke baki ga yadda yake sheki ba.
Ashe dai ma mun Alhamdulillah.
Ya kuke a rana? To masha Allah.
Ina yini, ina yini.
Ina gajiya. Ba gajiya.
Ai mun jima da su a nan su.
Okay.
Su ba su ma san ana ranar ba. Ana yin ta sosai ne?
Wa, ka ga inda muka ɗebo ta daga waje muka shigo?
Ai na ga alama. Tana ciki.
Oke, tana ciki.
Eh, ku shiga ciki.
To ba matsala.
Ai ku shiga. Ku ce ta
Ango mai daɗin tuwo, kina ina ne?
Ku ce ta fito da turaren wutan nan. Eh, ku ce ta fito da turaren wutan nan. Eh. Bari a kawo muku drinks ko?
Ya kamata.
Ya kamata ina bari in ɗauko na fridge.
Yawwa.
Amma wata na ga wata fa a cikin nan.
Allah. A to ai kai bari da ai sai ai magana ai. Sai ai tuwo na mai.
Yau Jamila da Biki ne a cikin gidan na sannan ku da su.
Fatima amarya. Ya gida, ya amarci?
Wallahi alhamdulillah. Jamila, ya 'yan gidan?
Wallahi suna nan ƙwarar, sun ci abinci.
Na gode, ina amsa.
Hajiya Fatima amarya.
Saratu.
Ga abokanan ango can da ango suna falo ana ta shan firar duniya. Ke kina nan kin zo kin shige ƙuryar ɗaki kin rafa kanki.
To in banda abinci Saratu, na fi je mun gaisa da su. Zan je na zauna a cikin su ne ina rarraba idanu? Ai ba zai yiwu ba.
To, ikon Allah. Ai wanda yanda kika taɓa a nan, ki fita ki je falon nan ki zauna, a dinga raba ido ana kallon ki ɗaya bayan ɗaya. Su ga irin amaryar da ya aura.
Ke dai Allah nuna mana mijin da zaki aura mu ga ke kuma ya zaki.
Da ya mata dai, ta zo ta cika ni da wani surutu.
To haka ne? Ai dai irin kalan mijin da zan aura. Ko dai bari da muku shiru ba sai na cika ku da surutu ba.
To mun ci, Allah ya nuna mana wannan ji na kawo muku abin sha.
Wannan kwalliyar. Ta yaushe zan zauna a cikin ɗaki in je in rufe kaina? Ka ita dai ba za ta taɓa ganewa ba wallahi.
Dan Allah Saratu ki bar zancen nan.
Ku duk ba kwa ganewa ne, ko ku san me nake hangowa ba ne.
Bar mu ba za mu gane.
To shikenan na baku a haka.
Saratu, ga dukkanin alamu kina cikin damuwa domin yanayinki da fuskanki sun nuna haka. Me yasa kika kira ni nan?
Ke kuma a dukkan alama kin fara zama ya sa ido ko?
Ba sa ido ba ne, idan sa ido ne ma ai ban kai ki ba.
Saboda ke kin san kin fi kowa sa ido. Yanzu dai gaya min me ke faruwa.
Kin ga akwai abin da yake damuna a cikin zuciyata. Idan ban riga na furta shi ba ko zai ta damuna a cikin zuciyata ne. Kin ga dan haka na kira ki Bilki. Wallahi na faɗa soyayyar wani ne. Ba zan kuma iya furta miki kowaye ba. Yanzu dan girman Allah ne mafita.
Baya ba zani kenan. Ya kamata ake gaya min waye ne sai in san wani shawara zan baki akai.
Kin ga ba sai na gaya miki kowaye ba. Ni kawai na kira ki ne ki ban shawara. Na riga na faɗa soyayyarsa shi kuma bai sani ba.
Ba shawaran da zan iya baki ba tare da na san wane ne shi ba.
Kin ga Bilki, idan ba za ki iya bani shawarar da na nema ba. Kawai kin ga ga hanya nan, bismillah, kya iya yin tafiyar ki.
Haka kika ce?
Kwarai da gaske.
To idan ta yi tsami maji. Kin ga tafiyata.
Ko ba shawara, ko ba komai, ni na san abin da zan yi. Sai ma na jira wata shawara? Salamu alaikum ya masoyina. Na san idan ka karanta wannan wasiƙar za ka ji mamakin abin da ta ƙunsa. To amma a gurina ba abin mamaki ba ne, don ina ƙawar matarka na ce ina son ka. Aliyu, na daɗe ina ƙaunar ka kuma na rasa yadda zan ɓoye soyayyarka. Dole sai na gaya maka kuma ina fatan za ka karɓi soyayyata. Kuma ka bani dama in bayyana maka dukkanin sirrikan zuciyata. Da tarin dalilan soyayyarka da take ƙunshe da su. Na gode daga masoyiyarka Saratu.
Yallaɓai, kaga an turo ma da saƙo cikin wayanka.
Karanta.
A'a, ta ya za na karanta? Ai kai ma ka san ba na ɗaya daga cikin irin waɗannan matan masu bibiyar wayan mazajensu da ganin ƙwaƙwaf. Kai ma ka san ai ba zan karanta ba, tunda ba ni aka turo wa ba.
Ya yi daidai, kin kyauta wa kanki, domin Allah ya tsame ki daga cikin fanɗararru. Allah ya miki albarka.
Amin.
Kamun ruwa na sha. Bismillah. Alaikum salam.
Wow, ya Allah. Barka da aiki.
Yawa, barka dai.
Na ji shiru ne shine yasa na ce bari in zo kan na yi sanyin jiki. Ka san wanda yake son ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa.
Yanzu biyo ni kika yi da jifan?
So ai ka san ba haka nake nufi ba.
Saratu, na san abin da kike nufi, kuma na samu mamaki. Na shiga matuƙar ruɗani idan aka yi la'akari da irin yadda Fatima ta ɗauke ki, duba ga irin yadda aminantakarku da kuma matsayi na rayuwa yadda kuka taso kuke tare. Gaskiya abin ya ɗaure min kai matuƙa.
Kaga Aliyu, ba wannan ne a raina ba.
Fata na kawai ka karɓi buƙatata. Bikin magaji baya hana na magajiya. Kuma saboda rawan wata ni ba zan ki takatawa ba. Aliyu kenan, bari in gaya maka gaskiya. A gaskiya ba zan iya janye buƙatar zuciyata ba. Saboda gaskiya ban san lokacin da na tsinta kaina a haka ba. Janyewar yana nufin in rasa rayuwata kenan. To ba komai, don haka na baka lokaci tunda ka ga saƙona, ka je ka yi tunani a kan saƙona, na san ka fahimci abin da nake nufi.
To gaskiya haka ba za ta yiwu a wajena ba. Ina tabbatar miki da cewa yau ko da ba na auren Fatima, kuma kasancewar ta ‘yar uwata, ni ba zan yi wani abu makamancin wanda zan so sa mata rai ba, domin a kanki ba zan so in ɓata wa ‘yar uwata ba. Saboda haka buƙatar ki ba za ta samu amsuwa a wajena ba. Ki san da wannan.
To shikenan, ba wani abu, ne zan wuce. Sai an jima masoyina.
Ya Aliyu, yaushe za mu je gidan su Yakumbo mu gaishe su? Kawo kwana biyu ba ta zo ba. Kuma dama kai ka ce a tuna maka.
Na? Na? Me kike? Kai.
Ya Aliyu, lafiya? Tunanin me kake yi haka? Tun ɗazu na zo ina ta magana amma ka tafi wani wajen tunani. Tunanin me kake?
Duniya.
Tunanin duniya kuma?
Fatima, tunanin duniya nake. Kin san al'amarin rayuwar yanzu na duniya sai a hankali. Abubuwa suna yawan faruwa sai su ɗaure maka ma kai ka kase gane ina aka dosa. Me kike cewa?
Cewa ne yaushe za mu je gidan su Yakumbo mu gaishe su? Kuma kwana biyu ba ta zo ba. Kuma dama kai ka ce mu tuna maka.
Ƙwarai ƙwarai kuwa. Wato jibi zai yi? Ina ganin kamar jibin ma iya zuwa. Kin ga idan muka gaishe ta har sai mu biya ma musu hajiya duk su mu duba mu gaisa. A dai zumunci gaba ɗaya dai yadda ya kamata ko? Yayi? Amin, Allah ya kai mu. Ina za ki je?
Wai barin ka zan yi na ɗan shiga ciki kafin ka shigo.
To hakan ma ya yi daidai. Je ki kintsa.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Yanzu kuke tafe?
Wallahi yanzu muke tafe.
Sannun ku da zuwa.
Ina yini?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya?
Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Ali?
Daga can gidan Abba muke, ai mun je mu gaishe su. Har shi ma yake cewa kwana biyu shi ma ba ku haɗu ba, ya ce yana gaishe ki.
Ina ansawa.
Zan je wajen Bashir.
To.
In an jima zan dawo sai mu tafi da ta gaba ɗaya.
To shi kenan.
Insha Allah.
A dawo lafiya.
Amin amin.
A gaishe shi.
Yawwa zai je.
In ce ko dai ana kula da kai, kin ga ba ke kaɗai ba, ki dinga kula da shan magani. Ki dinga kula kuma da hutawa, ki daina aikin da zai dame ki. Kin ji ko? Tashi mu je ki ci abinci, ki kwanta ki huta kafin ya dawo ku tafi. Ko Fatima? Fatima kenan, a'a. Allah ya sauke ki lafiya Fatima. In ga jika na in goya shi.
Ya Aliyu, ni fa ina ganin kamar takardar nan baya cikin gidan nan. Anya ba a ofis ka bar shi ba?
Kin ga ko Fatima, ina kyautata zaton haka. Domin duk takardun nan kin ga na musu ɗaya-ɗaya amma ba ta. Ba komai. Ina ganin idan na koma ofis kawai na duba Na komai. A bari zan shiga wanka, ga waya na nan. Ko da za a kira ana nema na sai ki ɗauka. Wanda ma dai yake so ya yi magana ta. Bismillahirrahmanirrahim.
छोड़ मुझे जाने मेरे सांवरिया, चुनर मोरी बाली है उमरिया।
To, wa ake kira kuma? Duba ki gani.
लग जा गले से मेरे ओ बावरिया।
Ah, hello? Salamu alaikum. Ah, Saratu. Lafiya lau, ya gidan? Ai ba ki da kirki. Eh, na ji. Wallahi da gaske nake. Kwana biyu ko ma nema na ba kya yi ko? To na ji ba haka ba ne. To ya ne? To sai dai in network ne. To shi kenan, ba damuwa. Wallahi yana gida, bai fita ba. To sai kin zo. Sai kin ƙara suna gode.
Haba Aliyu, haba Aliyu. Ina ta maka magana kana share ni, wulakanci fa ba shi da daɗi.
Na ji babu daɗi, amma kuma damu ma ba shi da daɗi. Akan me zaki rinka bibiya ta kina damuna? Na gaya miki Fatima ‘yar uwata ce, kuma ba zan iya amsa buƙatar ki akan abin da kika zo na ƙuntata ma ‘yar uwata ba. Ba zai yiwu ba, sau nawa zan gaya miki?
Ya kamata ka san yadda zuciyata take kuna akan soyayyarka. Ya kamata a ce ka amshi soyayyata fa. Sai bibiyar ka nake yi, ina ce maka ka karɓi soyayya ta tsakanin da Allah da Annabi, kana wulaƙanta ni, ba daɗi fa.
A to shine me?
Allah kai ma.
Shikenan sai in karɓi buƙatar ki, kuma shikenan ita in lalata mata al'amari, in lalata mata rayuwa? Ke me yasa ni kaɗai ne namiji, ba za ki nemi wani ba? Akan me?
To ai ni kai kaɗai ne kai ma a cikin maza.
To bana so, ba zai yiwu ba. Ki daina damuna, ki daina bina da Allah. Duk inda ne kina bibiya ta, ki daina, bana so. Ba zai yiwu ba, na gaya miki. Allah ki ƙyale ni, ki ƙyale ni, kar ki bi ni.
Aliyu. Gaskiya ya kamata ya zama dole zan ɗauki mataki akan wannan abu. Ta ya za a yi ma ina bibiyar ka, ina cewa ina son ka, ina son ka, ina bibiyar ka, amma kana min wulaƙanci? Dole zan ɗauki mataki ma. Ba wani abu.
Tunda muka yi aure da kai, ban taɓa fuskantar irin wannan yanayin daga gare ka ba sai a irin wannan lokaci.
Wane irin yanayi kenan?
Haba ya Aliyu, tun ɗazu nake tambayan ka akan me za a dafa baƙinmu da su zo gobe, amma baka ce min komai a kai ba. Anya ya Aliyu, ba wani damuwa a tattare da kai kuwa?
Idan akwai wani abu da yake damuna, ke ce za ki fi kowa sani.
Abin da nake tunani kenan, amma kuma yanayinka yana nuna min cewa kamar akwai wani abu da yake damunka, wanda ni ban san da shi ba.
Ni kin gani nan babu komai, kuma alamun da kike min ko kallon da kike mana cewa ina cikin wata damuwa, bana jin babu dai abin da yake damuna kawai.
Idan har hakan ya kasance, zan fi kowa farin ciki don na fi son hakan dama.
Magana girki irin waɗannan kuma ake ɓangaren ki ne ai. Ki girka musu duk abin da kika ga ya cancanta ya dace su kai bakunansu.
Shikenan, ba damuwa.
Yau.
Za a yi.
A kama ruwa tunda an yi kiran sallah zan je masallaci.
Ok to.